وهي 95 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين تلك آيات القرآن وكتاب
Wanda zai sa waya ɗan dinga miƙawa ta ƙasa, ku ɗan daina tashi sama.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم وهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم المخسرون. وإنا قد توكلنا على حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في الأرض ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين. سورة النمل مكية وهي ثلاث أو أربع أو 95 آية. Wannan sura an kira ta da surar tururuwa, kamar yadda aka kira surori da suka gabata da sunan wani abu wanda ke cikin surar. Wa qad istamala hadhihi surati, wannan sura ta tare ala kamsi kisasin, akwai kisoshi guda biyar ko manya, kuma ga su da daɗi, kuma ga wa'azi ciki, kuma ga jan hankali, ga kuma kwantar da hankali. Kai, akwai kuma mulki a wani kisa, akwai nuna mulki da isuwa. Kisa ta farko kisan Musa da Fir'auna. Kisa ta biyu kisan tururuwa. Kisa ta uku mulki, kisan Bilkisu. Kisa ta huɗu kisa Annabi Salihu. Kisa ta biyar magana Annabi Lut tare da mutanensa. Wa baqiya mina, abin da ke raguwan kuma hukunci da wa'azozi. To kenan kisan da yanzu za mu fara cin karo da shi shine kisan da ya fi yawa cikin Alkur'ani. Labarin wa? Labarin Annabi Musa da kangararren Fir'auna. Shi ne za mu fara samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ɗasimim, ɗasi, ɗasim, ɗasim, wato ɗa musu hannu da sini. Allah alam bi muradi bi zalika. Wato Allah shi ya san abin da yake nufi da ɗasi, ɗasi ɗin nan. Ɗa musu hannu da sini ke ƙasashe ko? To ba wanda ya san yadda zai fassara wannan. Sai dai malamai suka yi wani magana na itirari, kamar wannan ɗa musu hannun ɗa ɗin nan ana magana ne da wane? Annabi Muhammad. Ɗa ɗin wai ya bai ɗage kafa in manzo Allah ya fara nafila, aka kai gaban da kafar za ta gaji ya ɗage ta. In ta huta ya sake tsayawa da wannan, saboda gajiya da tsayuwa. Don wani lokaci yakan yi nafila raka'a huɗu asubahi, raka'a huɗu asubahi, kuma asubahi na yi za ka ji ya ce mina jinnatu wan nasi, kuma ya fara da bakara, kuma raka'a huɗu. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da wato ɗage kafa lokacin nafila. To sai aka ce ɗasi, wannan ɗa ɗin mai ɗage kafa lokacin in ya gaji da nafila. Sinin ɗin sayyidu, sayyidu, ya sir, ya shugaba. Ashe duk gaba ɗaya wannan farkon suran yana baka labari ne da mu'jiza ta manzon Allah. Amma dai fassara kamar yadda za mu ce tilka wannan ko tilka waɗannan, in mun ce tilka waɗannan ayatu ayoyi ba mu fassara ba. To in muka ce da sai ba mu da wannan fassara, ina ba ta mun fahimta. Wata kawai misali. Ala rabbi muradi bi zalika tilka hadhihi ayatu, waɗannan ayoyi na alqur'ani ayatu min wa kitabun mubin.
Da littafi ne mai bayyana da ƙarya akan gaskiya, mubin la kamil al-badi alamun bi ziyadati sufati gudan mai shiryarwa min al-dalalati gaban fata wa bushra bushara lil mu'minina ga mu'minin al-musaddiqina bihi, wanda suka gaskata alqur'ani, alladhina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, ya tuna biya ala wajhiha, suna da zuwa da sallah akan fuskarta, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, sun tabbatar da lahira. Duk wanda za ga yayi salloli guda biyar, duk wanda za ga ya ba da zakka, duk wanda za ga yayi azumi, duk wanda za ga ya sadar da zumunci, duk wanda za ga yayi sadaka don hidima da aikin masallaci, wannan mutum humul yuqinun, su ne suka sakankance da lalle akwai alƙaluna bil istidlal, suna aiki da lalle alƙiyama za ta fa'idun lima fassala bainahum wa bainal qayyi, suna tana saboda abin da ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Innal ladina la yu'minuna bil lahirati, wannan da ba su yi imani da lahira ba, zayyana lahum a'malahum, muna ƙawata musu ayyukan su munana, ka kabiyatin bi tarkibi shawati, suna aiwa duk abin da ransu yake so, hatta ra'a hasanata, suna ganin abu ne mai kyau. Aw ya amahu da suna imuwa, ya tayyaru da suna imuwa bi kubi a inda, saboda munin abun a gurin mu, abun mummuna ne, amma su sai suna ganin abun mai kyau. Har sai ka ga mutum wai kai kayan tuntuɓe ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kuma ya tuntuɓe ya ce Isa ɗan Allah. Wai yana ganin kamar da wannan kalmar da kake faɗa da wancan da shi wani abu ya same shi ya ce Jesus Christ, Isa ɗan Allah, yana ƙara faɗa wani abu, yana ganin kamar akwai sha'awa. Wallahi zai gummace, zai gummace ko shi ba ta haife shi ba. In yi je lahira a zai gummace uwar shi da ba ta haife shi ba, saboda zai nemi ya dawo duniya. Kuma a lokacin za a dawo? Ba za a dawo. An je lahira ba a dawo wa duniya, saboda rayuwar da ake yi daban ne. Yanzu da in an je lahira Allah zai ce to yanzu ga aljanna, wanda suka zo da aikin aljanna su shiga, amma ga hanya wanda ba su zo da aikin aljanna ba su koma duniya, duk da wahalar da ake ci wallahi za su dawo, saboda wutar da za su shiga, musibar da ke ciki ya fi wallahi da suka tarda a duniya. A duniya aljannan kafiri saboda yana shaƙatawa. Saboda haka ɗan uwa, ka tabbatar da lahira tabbatacciya ne, ayyukan da ake don lahira tabbatattu ne, ba za a fasa ba. Ka tabbata wanda ya kaɗaita Allah ya yi aiki don lahira zai samu lahira tana shirin shi da kyawawan ni'imomi. Wanda ya munana ya yi abin da yake so a duniya, to zai je ya tadda duniya lahira tana shirin shi da munanan sakamako. Allah ya kiyaye. Ulaika allazina, wannan nan ba, ulaika allazina lahum su'u azab, wannan su ne suke da mummunan makoma. Ashhadu bi dunya al-qatl wal asr wa hum fil akhirati hum al-akhsarun. Ranar lahira sun yi asara ne nasirin milan nar, dan makoma su kuma sani mu'abbata tare za a dawo mata ita gare su. Wa innaka ya rasulullah, lalle kai da tulakal qur'an, ana zuwa maka alqur'ani, qur'ani yana zuwa maka, yulqa alayka bi shiddati, ana zuwa maka da nauyi. Wallahi qur'ani nauyi ne da shi yan uwa. In ba zuciya irin ta annabi ba, alqur'ani ba zai iya ɗaukuwa maka ba. Dan Jibril ya zo yana wa annabi sallallahu alaihi wasallama darasin alqur'ani, za ga yana zuba, za ga yana zuba, akwai nauyi. Za ka ji ma Allah ya tabbatar da wannan, inna sanulqi alayka qawlan, wancan akwai nauyi, yana da nauyi. Za ga annabi yana makyarkyata kamar sanyi, amma sai ga yana zuba saboda nauyin alqur'ani. In ma ba shine ba, ba zai iya ba. Yanzu ƙala Musa da hali, wannan shine kisa farko za mu fara. Yayin da Annabi Musa ya faɗa wa zaujati matarsa, inna masiri min Madayana ila Misra, yayin da ya tashi daga Madayana ya nufi Misra, suna tafiya sai ya ce wa matarsa, Wato bayan ya bar Madayana, ya yi rabin tafiya, yana cikin daji, ga duhu, ga shi ana wani irin ruwa, ga dare, kwatsam matar shi kuma ta haihu. To matar na haihuwa sai ya gane cewa akwai waɗansu buƙatu. Na farko akwai buƙatar wuta da za su ɗan ji ɗumi. Na biyu akwai buƙatar abinci kuma ba shi. Na uku akwai buƙatar wanda zai taya shi tara dabbobin shi. Bai san yadda zai ba. Abubuwa sun rikici. Sai ya ɗau sandansa. Sai ya hau kan dutse ya waiga, ya waiga sai ya hango wani haske. Sai ya dawo wajen matar. Shi ne zai ba ta labari. Da ya dawo wajenta, ya ce ni a hanastu a basar tunara. Na hango wani haske, na hango wuta. Yanzu abin da za a yi, ya haƙuri yanzu zan dawo. Sa'ati ku mina bi kabari. Zan zo muku da labarin hanya. Ko bi kabasin bishiya bi kabasin kuma ko. Zan zo muku bi kabari. An yali ɗari ya ɓata a hanya. Ga ruwa ya ɓarke. Ga dare wajen 12 irin na da. Duhu komai ya rikice. Ga ba abinci. Ga mata ta haihu. Ga kuka na ga kura na kuka. Ga zaki na taura haƙuri. Annabawa waɗannan bayi, Allah yana da bayi, inna lillahi ibadun fadala. Talaqu dunya wa kaful fitna, nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana tarakuha wattakazu salihal a'mal fiha sukuna. Allah yana da bayi, wannan annabawa kenan. Wannan baitin kuma waliyai ne da suka biyo bayan annabawa. Awati ku minu bishiya bi kamar. Yace zan zo da labarin hanya ko kuma in zo muku da bakin wuta bil irafati lil bayan wa tarkiya shu'ulatin nari fi ra'sil fatilati kan kan wuta akan lawani aw su'udun ko wani ice wanda zan samu wata har in kawo nan la'allakum tastaluna ko kwa jiri. Wa ta'u yadullu min ta'il ibtial min silatin nari bi kasarullah. Annabi Musa ya ce sai na dawo. Kuma wannan tafiyar da Annabi Musa yi ba ya bar matar ta haihuwa ga tarin dabbobi, raƙuma, shanu, awaki sun fi 10,000. Ya tashi ya ɗau sandan sai ya duka. Kaga tun da ya tafi ba za ka ƙara jin labarin matan ba balle wannan dukiya. Ko kula su ba ƙare ba. Ba ruwan Allah har mata har ɗan. Balle wani shanunka, balle wani raƙumanka, balle wani, balle wani, balle wani, balle wani. Duk dukiyar an manta da ita. Kawai an ce masa ne kawai ya tafi wajen Fir'auna. Ko kula matan ba ƙare wake ana maganin ibada wake maganin iyali. Annabawa ke. Falan ma ja'a yayin da ya je wajen wannan hasken nudiya yana shiga wajen wannan hasken wanda ya je don ya samu mutanen da suke gurin hasken ya ce musu na fito Madayana ne, ina son zan tafi Sham, gashi na kasa gane hanyar, ina daidai guri kaza, ta ina zan bi? Abin da zai ce wa mutanen gurin kenan. Ko kuma daga nan in ya je suka gaya mishi hanya, to sai ya ce kuma do Allah ina buƙatar wuta dan matana tana can, ruwa ya mana duka, gashi ta aihu, ga kaza ga kaza. Wannan labarin ke bakinsa. Amma yana shiga gurin nudiya sai aka kira shi. An burka man filla. Allah ya albarka ga wanda suka zo neman wuta, wanda suka zo neman wuta, suka zo neman labari. Allah ya muku albarka. Wa man haula da wanda ke gefen gurin, wanda ya zo neman wuta Allah ya maka albarka da kai da wanda ke gefen gurin na mala'iku. Aure aksu wa baraka ya ta dibi nafsi wa bil harakati baraka ko burika. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin yan adam. Dan uwa kullum in ka ji Allah ya ce rabbil alamin, to ka fara kaddarta sama tukuna tana cikin alam, sannan ƙasa Kana cikin alam, sannan kai da ba komai ba. Eh, ubangijin ƴan alam. Min jumlatu ba nufi wa mana su. Ya Musa, ya kai Musa.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Na'am.
وألق عصاك. فلما رأيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وألق يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Annabi Musa, Allah sai ya ce ya Musa, Musa ne ko? Ko ba shi ba? Ya Musa ko ba shi ba? Ka ji ya Muhammad? Ka ji ya Muhammad? Ka ji ya Nabiyu? Saboda haka Annabi Muhammad isasshe ne a wajen Allah. Yadda za ka ji ya Musa, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya wane, duk annabawan nan ya ka taɓa jin ya Muhammadu? A shi a wajen Allah dan fari ba a kira sunan shi. Dan fari daidai kai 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 ko haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mai kai ne Annabi Muhammad. Ba a bai taɓa kiran shi da sunan shi har kawai fara masa kira cewa Muhammad. Wajen kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Da Allah na da ɗa da na sani dan ni ne farko a halittar Allah. Inda wanda za a ce ma ɗan Allah to ni ne, kuma ni ne ɗan farko ko wanda kai. Saboda haka da kanin da an gaishe, saboda haka Isa ba ɗan Allah ba ne. Eh, mutane su zama sun waye, ba irin wayewa wanda bai da ma'ana ba. Wayewan ya zama mai ma'ana, ka fahimci yadda abubuwa suke tafiya yadda ya kamata. Rayuwa yanzu ta yi nisa. Ya kai Musa, Annabi Musa. Sai ansa innahu aka ce masha'anin ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illallah. A fadama Allah ya ce ya Musa, ya ce na'am, ya ce ni ne Allah, ba haske ba ne, Allah Allah ne a nan gurin. A fadama ya zo neman mene? Ya zo neman wuta ko ya zo neman labarin hanya saboda ya bata ya tadda haske. Allah ya ce ni ne, ni ka samu a gurin ba kowa ba ne, ko ba Allah ba ne? Tambaya, ba Allah ba ne? Allah ne ya ce shi ne, to ba shi ba ne? Kuma a ina? A fadama, a nan ƙasa. Ya bar saman da aka ce yana sama ya zauna. Ko ba ku aina ma ku ya ce yana ko ina, kuma Allah ne ya ce wa ma ku aina ma ku, ko ina, duk inda kake Allah. Wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid. Ya kamata mutane su fahimci yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake. La yaktasu bi makanin wala zaman wala mahall. Ba ka keɓancewa Allah wani guri ko zamani ko mahalli. Da ya ce yana nan, ai yana son dama ya ce yana ko ina, yanzu da aka same shi ana akwai jayayya. Amma an kace ya zauna a sama ba, za mu sha. Saboda bai ce mana ya zauna ba, bai ce mana ya haɗe ba. Ko da ya ce gashi nan yana nan, in ya ce yana can yana can. Yanzu Annabi Musa ya zo nema, ko da ya zo neman wuta sai ya samu abin da ya samu ya fi abin da ya zo nema. Ya zo neman wuta bai samu ba, ya zo neman labarin hanya bai samu ba, fa waje dalla sai ya samu Allah. Abin da yake neman bai ba, to kuma ka kalli naka Annabi Muhammad. Shi ya ce Allah, shi ya ce Allah samu rana mu gana, ko ya sa ya nema, ko ya ce shi an neme shi, shi neman sa aka yi. Kuma ɗan aiken da aka turo ya zo ne wajensa, Allah bai da wani ɗan aike da zuwa duniya da ya wuce Jibrilu. Jibrilu je ka ce ina son masoyina ya zo mu gana. La ilaha illallah. Waɗannan abubuwan guda biyu yanzu da muka zo da su, isuwa ne ga annabi ko ba isuwa ba ne? Daraja ne a gurinmu ko ba daraja ba? Ba a taɓa kiran shi da ya inda da'i ba.
Isuwa ne a wajen ko ba isuwa ba ne? Mu kuma na kusa da shi masoyin al'ummarsa ba daraja ne a gurinmu ba? Bai nema ba aka neme shi. Matan shige. To wannan ba shige ya je yi ba. Nemo ta aka yi da sadaki da komai. Jibrilu je ka ce ina son ganin sa. Jibrilu ya zo sai da ya tawa, sai da ya bi a hankali. Ya zo ya samu manzon Allah a haram sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune kamar misalin irin bayan isha, lokacin ba isha. Suna zaune, Jibrilu ya zo ya gaishe ba a gare ko a rashin kalmo wanda ba ka zai ba, kana wurin da kana tuna. Ai ko sarkin duniya ka je gaban mai martaba sarki, babban sarki irin na Kano ko sarkin Zaria ko Sarkin Bauchi ko wani sarki dai, an maka gaishe ka wani, gaishe ka wani, ka zo gaban mai martaba, me ya buƙatar ka? Wai sai ka juya ka ce Malam Mamuda. Bayan sarki ya ce me ya buƙatar ka, ka juya wajen Malam Mamuda. Kuma ka sa mutum da duniya ne ko ka da mari za a yi. Ke kuta sakaran banza. Maimakon ka faɗi buƙata ba ka faɗa ba. Inda da ka ce wani fili ne a wuri kaza, kafin sarki ba zai magana ba, in ya ja amwa ne, in ka sa dogari ya ce ai sarki ya baka, dan talaka matsiyaci tashi ka tafi an baka. Za a canza ne? To abin da Allah yake so in ka zo gaban shi ka manta da mu fa ka riƙa bi ka nuna duniya. Wa ma fiya washta gillibi muraqabatu mawlaka allazi tusalla li wajhi. Da ka je gani da Allah ka manta da kuma. Wannan abun da laula ai an gaya muku cewa ba din yayi tasbihi ba da ya zauna cikin kifin har abada. Ko wannan tasbihi Allah yana ji da wannan tasbihi. To Allah kowa ya ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wala dan uwa, ba za ka daure ka wata nafila raka'a biyu. Raka'a biyu ne. Sallama ɗaya. Fatiha kul huwallahu 40. Fatiha kul huwallahu 40. Duk raka'a kai kul huwa 40. In ka je sujudan ƙarshe ka sa kanka a ƙasa ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka faɗa su 40. Musibar da za ka shiga baka fita ba wallahi ba ta. Ina fatan hannu. Amma ni ba zan maimaita ba tunda dai ko maimaita ba zan yi ba. Wallahi, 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 wallahi. Ashe na Shehu Malam Usman na Babajo. Wani bala'i ya ba da wani gari Disina a Bauchi. Asalin ma fasa kenan. Da aka zo musibar ta kai musiba. Ya ce a je a nemi mutane 40 a garin. A yi wannan sallan yau. Ya ce ya ba da kwana 3, in buƙata ba ta biya ba, ku dawo nan Zariya ku ce ni kafiri ne. Ban taɓa jin ma da ya faɗa abu da zafi irin wannan ba. Da aka je ana gamawa gari ya waye, kwana ɗaya wallahi buƙata ta biya. Lokacin wani sarki ake sa a ciki. Kwana ɗaya aka yi gaba da shi. Kwana ɗaya aka yi gaba da shi. So da ka wannan sallar in kuka riƙe ta, za ta zaunan mana da ƙasar mu lafiya wallahi. Duk buƙatar da za ka yi sai ka sa Najeriya a ciki. Ka sa buƙatun mutanenmu a ciki. Wanda suke ƙasashen waje da wanda suke nan. Duk kai musu addu'a, duk inda ɗan Najeriya yake ka ce Allah ya biya buƙatar shi. Ko me yake yi, Allah ya biya buƙatar shi. Na ce ko me, eh, ko me. Idan ma akwai wanda yake yin abun banza, Allah ya canza ya dawo na kirki ba. Ba addu'a ta yi ba, tun da dama a ingantaccen hadisi ne, unsur akaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki ɗan uwanka lokacin da za a zalunce shi. Ka taimaki ɗan uwanka lokacin da yake yin zalunci. Sahabbai suka ce Rasulullahi, in dai za a zalunci ɗan uwanmu, mun san yadda za mu yi mu taimake, sai mu taru mu ta kai duka da kariya. Amma in zai zalunci ba, ya ce ku hana shi. In kana zalimi zalunci, ai ka taimake shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce da ba zan maimaita ba. Allah ya sa mu muwafaqa. Allah musamman ɗan tsakanin nan yanzu mun shiga goma tsakiya na Ramadan, kula ce da irin waɗannan nafilfili, kula ce da fuskantar Allah.
Allah zai biya buƙata. Ba wanda Allah ya kusa cikin bayan irin wanda yake nacewa wajen addu'o'i, wajen addu'o'i. La akwai mutanen da kasuwa za su suna gudun gurin da za a buɗe kasuwa. Idan suka samu malami lafiyayye ya je shirya musu ire-iren waɗannan ayyukan, wallahi gurin za ga duk bala'i na shiga gurare, amma sai ga gurin sana'an ka, kamfanin ka lafiya lau, ba abin da zai same shi. To an samu wanda ya san yadda yaren da ake wa Allah ya ji. Akwai yaren da ake wa Allah ya ji. Ba ina cewa akwai yaren da Allah bai sani ba, duk yarurruka ya sani, amma dai akwai yaren da ya fi so kai magana da shi. To akwai ƙwararru akan wannan yara in ka je, kuma ƙwararru akan rayuwa, kuma ƙwararru wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu mako. In yana ya kafa da musul ila man zalama. Annabi Yunus ya je ya fita babu izini, ya fada cikin ruwa, kifi ta haɗe shi, amma ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kifin sai ta ji kamar ana haɗa wuta a cikin ta. Nan da nan ta zo ta amayar da shi a gefe. Nan da nan aka amayar da shi a gefe saboda ƙarfin wannan addu'a da kuma ƙarfin imaninsa da yardansa da Allah. Ba da su bai ni gafuru, Allah mai gafara ne, rahimu mai jin kai, Allah kai mana gafara. Ya Ubangiji Allah ka ji kan Allah tawbatu yana karɓar tuba wa da kiryar daka. To kun ga an bashi aya ta ɗaya ya yadda sanda. Nan take Annabi Musa sai aka ce jefa hannunka a bakin sandan, ya jefa sai ta dawo daidai guru. Aka ce ka kiyaye wannan? Eh, ka kiyaye, eh. To aje ta yanzu, sa hannunka a hammata. Da ya sa hannun shi ya goga jikin hammatan shi, da ya fito da ita, ba wani ido da ke iya kallon hannun. Wani irin haske mai ɗauke ido, wani haske mai ɗauke ido ya riƙa kama tsakiyar idon mutane, sai dai ka sun kuɗe ido komai ko kai waye. Sai aka ce to mayar da hannun a hammatan, sai ya mayar da ita, sai ta dawo inda take. Shi ne adakil wa adakil ya zaka fi jebika, shigar da hannunka cikin hammatanka, ta ƙirji bai ba an za ta fito farafas min bai su'i, ba mene ne ba, ba wai wani abu ba ne, ba baras ba ne, la shu'a'un tana da kalkali ya gashin basar tana ɗauke ido. Fi tisi ayatin, wannan suna cikin ayoyi guda tara da aka ba Annabi Musa, wannan guda biyu. Sauran su ne kumala, rafadi'a, damma, ayatin mufassara, su ne aka cika mishi guda 10. Daga nan da ya gama sai ya ce to Ubangiji, na kiyaye yadda in abu ya taso zan saki wannan sandan ta zama macijiya, na kuma kiyaye ta inda zan kama ta. Wato ya gano totur ɗinta, ya gano burkinta, so da haka ya gano yadda zai riƙe ta, kuma na gano hannun ga inda zan sa, ga inda zai fito. To ya Allah, daga nan sai me? Sai aka ce masa mene? Tun daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ila fir'auna, tafi zuwa fir'auna wa qaumi da mutanansa, innahum kanu qauman fasiqin, mutane ne fasikai. Falamma ja'alhum ayatuna, yayin da ayoyin mu suka zo wa fir'auna mubsiratan afili mubi'atan masu haske, qalu fir'auna da jama'a suka ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. Waja hadu biha, suka yi jayayya da ita, wastaiqanat ha anfusuhum yaqanu annaha min indillah. Wato kaga wajahadu biha, sun yi jayayya, kaga ba wai bin basiri ba, amma wastaiqanu biha, sun tabbatar wannan abun akwai Allah, sun tabbata lalle akwai Allah, amma duk da haka sai suka yi jayayya zulman dan zalunci wa ƙuluwan da girman kai ga barin imani. Fanzur, ya kai wanda nake ma magana, duba ko fanzur ya Rasulullah, manzo Allah ka duba kaifa kana aqibatul mufsidin, yadda ƙarshen masu ɓarna yake zamowa. Ina ƙara nanatawa da wanda suke kallon mu social media a duniya da wanda suke nan kusa, wannan addu'a a riƙe ta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk inda kake, duk inda ka shiga, ka karanta wannan addu'a, wallahi sai ka samu mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk inda kake zaka samu mafita. Ka riƙe wannan addu'a, kuma mu riƙa ma kowa addu'a.
Da Najeriya da ƴaƴayenmu da suke sana'o'i a duniya, a duniya, a ko'ina, da masu karatu a ƙasashen waje, da masu sana'o'i kai, ko da mutum yana bandi, ɗan ƙwallon da ka sani yi mishi addu'a. Ai sana'a ke da ya zo ya kama kashe mutane a duniya ba. Balle wannan sana'a ne ingantacciya wanda ake cin abinci da ita. Akwai abinci, akwai saboda haka duk masu nau'inmu da ƴan ƙwallonmu na duniya da masu kamfanoninmu na duniya, kila wani zai mamaki ce a'a, yi kila baka san yadda abubuwan suke bari, shi yasa suka zo maka a karkace. Da duk wanda suke wani abu a duniya sana'o'in, Allah ka biya musu buƙata. Allah ka sa addu'an da Imamu Suyuti yayi a Kano, Allah sa ta tabbata a Najeriya. Allah ya sa in sun je sun samu kuɗi su dawo Najeriya. Duk wanda yake da wani abu, Allah ya sa ya dawo Najeriya. A rashin addu'a ne sai a kwashe na Najeriya a tafi can. Ba wuya sai ka ji mutum ya faɗi ya mutu. Kuma kuɗaɗen mu na can a makale, an kwakwashe an tafi da sun makale, kuma wallahi ba za su dawo ba. Allah ka kiyaye mu. Na armani.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر سليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Za mu shiga kisa ta biyu ne ko? Na ga ta biyu. Walaƙad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Ubangiji ya ce na ba Annabi Dauda da ɗansa Suleiman ilmi bil qara'i bainan nas, iya hukunci, wa mantiqa ɗai da magana da tsuntsu. Annabi Dauda shi ne mahaifin Suleiman. Amma kaga Annabi Dauda wani baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, duk ƙarfen da ake amfani a shi a duniya kaf, ƙarafan ƙiran jiragen sama, ƙarafan ƙiran motoci, ƙarafan ƙiran babura, duk ƙarfen da ake ƙerawa a duniya, duk wani ƙarfe da ake amfani da shi ya samu ne dalilin Annabi Dauda. Annabi Dauda da ya zo sai ya ce, Ubangiji ba da sana'a, ina son in sana'a, ba na son ci kawai a bati. Me ya bati? Ai a banza ko? A nan na zo me ya bati? A ba ba ma banza kamar yaya? A kwata ko mutum ya zubar ko kuwa a baka ne ba wahala. Wato dai in an bibiya tana da fasarori da yawa. Annabi Dauda ya ce a ba shi sana'a. Sai Ubangiji ya ce, Dauda, zan baka sana'a mai kyau. Wa alanna lahul hadida. Sai aka ɗauko wani gudan ƙarfe daga aljanna sai aka ajiye shi. Duk ƙarfen da ya samu a duniya daga nan. Da aka kawo mishi, Annabi Dauda yadda mace za ta zo da tunkuza a gabanta, ta yage shi, wurin ta murmura, wurin ta yi shi a ɗaure, wurin ta yi shi dogo, haka aka mayar masa da ƙarfe, ba sai ya sa zuga zigi ba. Ba zuga zigi, amma zai sa hannu ya ɗibi ƙarfe ya murmura ya duk abin da yake so da shi. Ya tura shi, ya yi silke, ya yi takwabi, ya yi mashi, ya yi duk abin da za a yi. Duk irin yanayin ƙarfen da kake so, amma fa shi ya ɗiba, ya yi murɗa shi, ya yi duk abin da yake so, kai in ka zo ko ka saba ba zai samu ba. Komai duka ba zai ɓalli maka ba. Amma shi da ya zo zai ɗibe shi ya duk yadda yake so. Haka ya riƙa yi yana samun abinci. Wannan yana nuna mana kar malami ya zauna babu sana'a. Idan malami ya zauna babu sana'a, da kaka zai ta faɗa da mutane. Wallahi in kakar ta zo ta ƙi, yana jiran a kawo ba a kawo ba, a kawo zakka ba a kawo ba, shuru. Kagan aka zo bugun farko zai fara raskanuwa a masallaci. Bugu na biyu in ya zo wa'azi to ba motsi ba motsi ba zai ce wuta. Da an yi tambaya zai ce duk wuta ne.
Ai wutar tana cin jikin shi ne kuma da kaga labari zai canza. Saboda haka bala'in ya faru kenan. Amma in mutum na da yadda zai yi, ai ba zai ma kalle ka ba. Kai ta shirkin ka, shi ya san yadda yake ci na sha. Wa Annabi Dauda babban bawan Allah ne ƙwarai, ɗaya ne daga cikin manyan annabawan Allah. Huwa bil maddi bi ma'ana ya wa shiru fi dhikri qissati saniyati. Wa qala li Dauda, Annabi Dauda yana da mata 19, mata 19. A yana da 'ya'ya 19. Ajalluhum Suleiman, babban cikin su shine Suleiman. Wa asha Dauda, Annabi Dauda ya rayu mi'ata sanatin, shekara 100. Wa Suleiman Ibnu, ɗansa ya rayu ni fan wa kamsina sanata, wato ya rayu shekara 150. Wa baina Dauda, tsakanin Annabi Dauda wa Musa da Annabi Musa, tsakanin Annabi Dauda da Annabi Musa kamsu mi'ata sanatin, shekara 500. Wa tis'a wa sittina sanata, shekara 569. Wa baina Suleiman, tsakanin Annabi Suleiman ɗan Dauda wa Muhammadu Rasulullah da manzon Allah shekara 1700, shekara 1700. Kai, duniya ta daɗe. Bilkala beno wani ga ta na Dauda ilma wa ƙala da Annabi Sulaiman da Annabi Dauda suka ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah alladhi faddalna, wanda ya fifita mu da annabci, ala kasirin min ibadihi almu'minin, a bisa mafi yawa cikin bayinsa mu'minai, mafi yawa cikin bayinsa mu'minai suka ce babu kaman mu, babu kaman mu. Dan uwa, duk lokacin da Allah ya maka ni'ima ka gode. Wa warisa Sulaiman Dawuda, sai Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dauda nubuwatin, annabci, wa ilmu, da ilimi, duna baqil aulad, su 19 ne, amma a cikin sauran ƴaƴan shi babban sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore shi ne Allah ya ba duk abin da ya ba baban kuma ya masa ƙari, ya masa ƙari, saboda akwai abubuwa da yawa wanda shi Suleiman yake da shi, mahaifinsa annabi ne amma ba shi. Na wa ƙala ya ce ya ayyuhan nasu, wa warisa Suleiman Dawuda ko wa ƙala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna mantiqat ɗair, an sanar da mu magana da tsuntsu, wa utina, an ba mu, in ji Annabi Suleiman, min kulli shay ya taji anbiya wa muluk, duk abin da wani annabi yake buƙata an ba mu, muna da shi. Duk abin da wani mai mulki yake buƙata an ba mu, muna da shi. Annabi Suleiman yana daga karan hanci yana gode wa Allah. Duk abin da Allah ya ba wa sauran annaba da suka wuce, ya ce an ba shi. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba masu mulki an ba shi. Yana da kayan masu mulki, yana da kayan masu annabta. Kai Sulaimana, zo ka ga mai duniya da lahira, ɗan Amina ɗan Abdullahi, Maulana Rasulullahi. Kai kan an baka, amma ga wanda aka ba komai da komai. Ya ce wa utina min kulli shay, kai an baka wani abu ne, sauran an ba wa Muhammadu Rasulullah. Annabi ne aka ba shi min kulli shay. Amma kaga nan an ba shi komai. Inna hazal muta, wannan abin da aka ba mu da wal fadlul mubin shine fifiko mabayyani. Wa hushira li Sulaiman junudu, aka tara wa Annabi Sulaiman runduna, an tara masa runduna min aljin, aljannu na masa biyayya, wal ins, mutane na masa biyayya, wal tayr, tsuntsaye na masa biyayya. In Annabi Sulaiman ya zauna a gadansa, za a ga ga mutane a hannun dama, ga mala'iku a gabansa, ga aljannu a nan, ga tsuntsaye a baya. Wasu tsuntsayen na sauke, waɗansu kuma suna fi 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 a sama. Muna jira, muna jira, muna jira annabin Allah, sai abin da kace. Suna tsaye da fuka-fukansu. Wannan dole ya ce wa itina min kulli shay. Wa hum yuza'un, suna bin al'amarinsa. Hatta idza atau, Har lokacin da Suleiman ya tashi yana tafiya ya kai alawa ɗin namli a bisa fadaman tururuwa. Ƙalatin namlat lokacin ya doshi fadaman tururuwa. Mulkin namlata sarkin tururuwa wa kadar ajin da Suleiman ya hango rundunar Suleiman. Maza sai ya kira jama'a, shi sarkin garin tururuwa. Babban nasu sai miƙe mai ce, ko ka karanta. Ya ayyannan ya ku al'umma na tururuwa, ko dukilu masakin ku, kowa ya maza maza ya shiga gida ya kuya. La yaqimannakum Sulaiman, kar Sulaiman ya karya ku, ma'ana kar ya karya zuciyar kar wani cikin tururuwa namiji ya ga yadda Annabi Sulaiman yake tafiya ya yi kwaɗayin ya sami irin wannan mulki ya shiga bala'i, ko kuma kar ya tattaka ku da kofato wani la yashuru da hali bai sani ba. Annabi Sulaiman yana nesa sai ya ji wannan magana. Da ya jiyo sai ya tsaye da rundunarsa, ya ce kowa ya tsaya, ga tururuwa can gurin da nisa fa, kilomita da yawa. Sai ya ce ku jira za su wuce, na ji mai gidansu yana magana tun daga kilomita jingim, yana daga cikin neman Suleiman ko ba nan Suleiman ka fito duniya ka gani, mu daga Amerika muna magana nan da ƙwallon mangwaro a kuma tun mai lau kana ina na Amerika. Mu ba ma annabin ba ne, mu ne kawai banza a banza aka ba mu wannan dama. Mu ba ma su ne ba, mu ne kawai. Wannan shi yasa ni'imomin duk da aka ba annaba an ba wa Annabi Muhammad. Wannan shi ma'ani lam ara da kadamun nufus. Sai Annabi Sulaiman da ya je wajen sarkin tururu ya ce, wato kana son ka ce ni a zalimi ne? Sai ya ce ranka ne ba haka ba. Ce ka ce karin karya su. Ya ce a'a, abin da nake nufi kalamun nufus, kar wani ya ga mulkin ka cikin tururuwa ya yi burin ya zama sarki irin ka. Wa inna ma aradtu na tarku khashyatin an yatamanna mulki ma dai wa yau ta tana fi duniya su shiga bala'i a duniya. Domin ba bala'i irin dan adam ya riƙa tunanin Allah ya bashi abin da ya gani a wajen wani. Ka ga wani da miliyoyi, kana mota ta wuce, muna zuwa, muna zuwa ina? Wai ka ga mota ta wuce mai tsada, ai muna zuwa. Wani ya wuce da sabon mashin, a ya yaro muna zuwa, ba inda za ka yi istighfari kawai, ka nemi Allah ya maka sutura ya baka daidai da naka, kar ka shiga fitina. Wai ta girbi nazari ila mulkika an tasbih, ya bar tasbihi, ya bar zikiri, ya koma neman duniya. Ashe dan uwa, kiyashi yana tasbihi, kururu yana tasbihi, kowane irin tsuntsu yana tasbihi. Wa in kulli shay'in illa tasbihu. Falamma takallam ma Sulaimana marar musulati ila qaumiha, sai ta wuce bakala ta ce hal indakum min shay'in nadi ila nabiyillah. Shi sarkin sai maza sai ya ce to da Allah a gidan nan namu ko akwai wani abu wanda muka aje wanda za mu ba annabin Allah? Kaga kururu gaskiya shi yana neman yawa annabin Allah hadiya. To ya kai kuma uwar ɗan yan ruwa nadi ila nabiyillah. Kalu suka ce wa ma qadar ma da dinahu, ku sarki me muke da shi za mu ba wannan babban bawan Allah? Ya ce a wala ma inda na illa ma na bukatun wa'idata. Allah mu muna dai da wani abu ne, wata ƙwayan sha'ir ne guda ɗaya mun farfasa ta, shi ne kawai muke da shi. Gidan ba komai sai wannan bayan shi ɗin, kuma ita mun aje ne mu riƙa bincina muna ci a hankali a hankali, mun cire hanci. Sai ya ce kar mu raina, ku kawo. Sai ya jawo ƙwayar na buƙatun waye da tambaya ƙara sai da ituri biya ba tun biya ba marana bifiya. Wallahi wannan sarkin tururuwa ya ɗauko da baki shi ya keto taro, yana keta malamai, yana keta aljanu, yana keta shedanu, yana jan ƙwaya. A ta taɓa amma da biyar iska na taya shi ba marana a bakan ta shukun jin, yana keta aljanu wal insu wal ulama wal anbiya ala bisa da kan shimfiɗa hatta waqafat bayna yadayhi, har ya tsaya gaban annabin Allah Sulaiman. Wala tilka da buƙatun fiya fifi, sai ya ɗauki wannan ƙwayar sai ya aje ta a gaban Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya girgiza kai ya murmushi, ya ce Allah da iko shi.
Tururuwa da ya tsaya sai ya ɗaga kanshi sama. Sai ya ce alam tarana nadi ila Allah ma lahu wa in kana anhu zaginan fa huwa qabilahu walau kana yadi lil jalil bi qadrihi la qasar al bahr anhu yawman wa sahilihi ولكننا نهدي إلى من نحبه ويرى بها أنا ويشكر فاعله وما لا إلى من الكريم بآله وإلا فمن في ملكنا من يشاكره. Kaji tururuwa. Ya ce alam tara na ba ku ganin mu an na mu tururuwa da wada ilan lahi ma lahu muna kai mu Allah abin da yake da shi. Wa in kana ano zagina ko da dai Allah ba abin da zai yi da wannan abin da na kawo zai karɓa. Walau kana ya dinin jalili bi kadari da a ce kyauta ana duban girman mutum a ɗauko kyauta a bayar daidai girman shi ne za a ƙasar bayar ɗau ya sani da gulbi bai tura wa kogi ruwa ba. Da dai kyauta girman abu ake bayarwa to da gulbi in ya samu ruwa ba zai gangara ya tura wa kogi ba. Da shi bai kai shi ba. Walakin Nana sai dai mu tururuwa na di ila man nuhibbu mu muna kyauta ne wa wanda muke so. Mu muna son shi ne yasa muka bashi abin da muke da shi. Bayar lafiya anna kuma zai yarda da ita gare mu. Wayan shukuru fa'ila kuma zai gode wa wannan kyautar. Wa ma za ka illa min karimin bi ali. Ba abin da ya kawo Ubangiji ya karɓi kyautar nan sai dai shi karimi. Wa illa da Allah ba karimi ba ne. Kama min mulki na mai shakilu a cikin abin da duk yake gidajenmu na tururuwa me muke da shi da za mu ba Allah? Sai da Allah jama'a me muke da shi da za mu ba Allah? Amma ya ce man zalla zai yuqridu Allah qaralan hasana bai ra'iba lahu al'afan kasira wa zai ba Allah rance? Allah ne rance dan bai da shi. Abin da zaka bashi rancen a ina ka samu? Shi ya bayar kuma sannan ya ce ka bashi. Ba kuma bai ce na ɓace ba ya ce a bani rance zan baka. Kuma ya ce bai ra'iba lahu al'afan kasira. To kaga tururuwa ta yi kyauta da gwargwadon abin da ta mallaka. Kai ma in za ka yi alheri ka yi da gwargwadon abin da Allah ya kore maka. Kar ka kalli wanda ya ba da miliyan 1, ɗauko naira 5 ɗinka da ka mallaka ne kasa. Amma ba Allah yana gani in ba ita ka mallaka ba kai wa Allah rowa ya sani. Ai mu ba mu da shi, ba mu da shi na ta murza ashe da 1,000 a sama. Sai da ya je can ya lalubo biyar ya ce shi talaka. Allah ya gana saman, ya gana tsakiyar, ya gana mai binta. Kaga wannan tururuwa ke da annabi Suleiman. Wannan annabi ƙarami, wannan annabin ba ƙarami ba ne. Fata basa mala'ika min kaula ya kana sami'a ya ji magana min salasatu amyar kun ji mil kilomita 5 da rabi ya ji magana tururuwa ba maganar mutum ɗan uwan shi ba kilomita 5 da wani abu. Ina ce sai lula kenan, sai lula kenan irin nashi. Amma kuma daga annabi Suleiman ifritun min jini yana da shi. Abokin annabi Suleiman Asifu dan Bara yana da shi. Akwai kuma wanda wani ke jin maganar wani a nesa a zamanin shi kadai ya mallaki wannan abu. Mu kuwa ba wai ma annabi ba ne a'a sai ma da ya tafiyarsa sahabban suka wuce, tabi'ina suka wuce, tabi'i tabi'ina suka wuce, suka wuce, suka wuce, suka wuce. Duniyar ta tafi tukuna sannan aka ce ba za a ƙara ba mu wani irin abu wanda za a ƙara sauƙaƙa mana abubuwa. To sai aka kawo mana shi ya zama alheri tare da musiba a cikin shi. Alheri na amma akwai musiba a cikin shi. Akwai abubuwa na wanda yake masu muni wanda ake makalkalawa da shi a cikin wannan. Allah ya kiyaye mu alfarman Maulana kan shari'a. Wa qala rabbi auzi'ni ya ce Ubangiji Allah ka kimsa mu an ashkura ni'matika in gode wa ni'imanka allati an'amta alayya biha wanda ka ni'imta gare ni wa ala walidayya ni'imar da kai ga iyayena wa an a'mala salihan yi aiki nagartacce tarda wanda zaka yarda da shi. Ya Allah wa da kilni ka shigar da ni bi rahmatika cikin rahmanka fi ibadika salihin cikin bayinka da ƙwarai al'anbiya wal awliya wa shuhada. Na tafakkar daira bincika mu
وتفقد فقال ما لي لا أعرف الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To, wannan kisa yanzu za mu hau kan wurin kisa wanda duniya take amfana da waɗansu abubuwa masu kama da wannan. Yanzu don isuwa irin na Annabi Suleiman. Isuwa irin na Annabi Suleiman. Yanzu ga tsuntsun da yake magana da shi huda-huda. Huda-huda abubuwa sun faru da yawa. Huda-huda ya tashi ya yawan duniya. Kuma an ce yawon duniya mene? Makaranta mana. Yawon duniya. Makaranta. Eh, kana zaune a garin kuma babu wani damuwa. Amma yawon duniya in ka fita da darajar ka ta kauce maka da ake ana ya alhaji ko ya akara makalla, akara makalla ko in ka sake kana da za a wani garin sai wata yarinya ta kore ka da bashi. In zo ko ta ce na ɗauka abokin wasa na ne ya haƙuri malam. Kuma ba garin kuma ne dole ka ƙyale ta. Inda ba za a wulaƙanta ba kan kana yawan duniya sai ka je ka haɗu da abin da ba ka so. Wanda ke zaune a garin su bai san darajar kowa ba. Ba wanda ya san darajar shi. To bari mu ƙyale wannan yawon duniyar tukuna. Mu tashi akan shi gobe domin akwai matsala, amma kafin mu sauka, tunda mun ce Annabi Sulaiman yana maganganu da tsuntsaye. Bari mu ɗan tafi wani abu daga cikin maganganun da ya yi da waɗansu daga cikin tsuntsaye, amma ba tsuntsun da zai zo Annabi Suleiman bai magana da shi ba. Ana gaya muku ma ya wuce huda-huda. Huda-huda yana ta tsalle a juji. Annabi Suleiman da ya zo zai wuce ya ce huda-huda ana shaƙata da ya ce Allah taimaki annabin Allah. Ai ina ɗan shaƙatawa ne ya ce to ina tunatar da kai ka ga wani yaro na. Kai hankali da shi. Ya ce a yaudarar shi nake yi. Wawawan shi ya zai kama ne ina kallon shi annabin Allah ya ce a yi hankali ne. Ya ce to shi kenan. Annabi Sulaiman ya je ya dawo sai ga wani wuri kicin kicin hannun yaro. Ya ce a wani wuri aka yi ce kai bari zuwa annabin Allah ya ja alƙasar Awal masaru. Wallahi in kaddara ya zo ba abin da zai faruwa. Ni na manta ina ɗan tsalle tsalle na sai na ga wata ɗan bayan dawa can, na ga ɗan bayan gero da na tauka na tauka katam sai na ji tarko ya riƙe ni. Ashe shege yaron da ya ɗan tarko ne. Ya ina gaya maka. Sannan Annabi Sulaiman da suka yi cinikin su da wuta da yaro ya biya yaro kuɗi aka saki huda huda. Kaga dai sai da aka wanke shi. Don kaddara ya zo to irin wannan maganganun da yawa. Za ka yi uwa musulmi, Allah ya yi wa mutane daraja, kowa da irin darajar da Allah ya yi. Kowa da irin darajar da Allah ya yi. Saboda haka bari ku ji kaɗan daga cikin abin da Annabi Sulaiman ya yi. Zan ɗan taɓa ne kaɗan saboda lokaci ya tafi. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wata rana yana zaune. Yana zaune sai ga wani tsuntsu ya zo ya ce assalamu alaika ya malikul musallam. Aminci gare ka ya sarki mai ƙarfin iko. In shi ta anta azalli kama akatubu ala afrahi hatta yumbushi summa atika. Kai mun izini zan ɗan je in ba ‘ya'ya na abinci in dawo. Babu alabi ma shi ta kai mun abin da nake so ce je ka. Ba ka bar Suleiman bai ma ƙara. Wa zan da ban talaka wa mar Suleiman ala bilbili. Sunan Annabi Suleiman ya wuce bilbili. Na san da yawa mun san bilbili. Wanda ke kallon mu in bai san bilbili ba menene abinci shi? Eh? Eh? Wani tsuntsu ne mai yawan cin 'ya'yan bishiyoyi, musamman ɓaure, musamman mangwaro, duk yana cin su. Eh, mu dai da bulbulin muka san shi, wanda ke kallon mu a nesa, to in bai ji, in ya kalle mu, to ya sani akwai wani wanda yana Amerika na jiya yake tambayan wasu kalmomi. Sannan sai da na ƙarin bayani ya ce to shi gaskiya mutumin Cote d'Ivoire ne, bai gane irin wannan yaren ba, yana bibiyan karatun daga social media. Saboda haka suna kallo da yawa daga waje. Da haka nake nanata waɗansu kalmomi, amma mun san Annabi Sulaimana yana sai ga bulbuli ko kashe jirati a sama ita ce. Da Annabi Sulaimana ya zo ya kalle shi, ya riku zanabu, sai ya karkata bindi shi, wai bindi zanabu ya lankwasar da kai. Sannan faƙala da asabi, sai ya ce abokansa, a ta zunuru ma kula da bilbil, wai kun san abin da bilbilin da ya ce? Kalula ya nabi Allah, ya ce inna ya qulu akalta nisfata matin wa fa'alta dunya abafiya. Ya ce ita duniya rabi da rabi ne, annabin Allah. Ka gaya ma mutane duk abin da suka samu su ci rabi su bar rabi. Yanzu da Allah bilbili in ya zo ya taba cinye ɗan abu gaba ɗaya? Kaɗan yake ci sai ya bari. Sai ku ce ya yi ta'adi. Wai yana koya muku ne a ci kaɗan a bar ɗan gobe. Abin da yake nufi kenan. Wa marra bi huda huda. Annabi Sulaiman ya wuce da huda huda ko kashe jarat a burbishin itace, wa kanna saboda wannan kisan na faɗe ta. An kafa masa farko fa kafa fa qala lahu Sulaiman ihzar fa qala ya nabiyillah wa la qala lahu. Yaro ne bai da hankali, da ya dawo sai tar da shi annabi, ai na faɗi wannan. Qala mara ya ta wa qala bi annabi sallallahu alaihi wasallam wa kun fa anta tara ma'a. Annabi Sulaiman ya ce amma kai wawa ne, kana ganin ruwa a can ƙasa, ya baka ga tarko ba a duniya? Fa qala ya nabiyillah idza nazala al-qara'u amar basar wa sa'awar shari, jemagi yayi kuka inda Sulaiman bin Dauda. Wa qala, ya ce ya Sulaiman, ata daruna ma yaqulu, wa kusan kukan jemagi? Qala, ya ce a inna littu lil mauti, littu lil mauti, ba wani mutuwa, wato kaman menene take mujiya za ka yi tana kuka littu littu, ko tana cewa ne ku haifa ma mutuwa, ku haifa ma mutuwa. Kai yan uwa, maganganun Suleiman da sun kulewa ga su nan babu iyaka. In ana so sai dai gobe ma dora, amma dai yanzu guri ya kure. Muna fatan Allah ya gafarta mana. Ɗan uwa, na san an yi sallah cikin masallaci, duk da na tafi wani gari saboda wani dalili. Na je wani gari ana ce mar unguwan Dodo. An ce a gaida ɗan wani ya ji da Allah ya sarma alaihi da lauje. An ce can aka rene shi, can yi girma. Wani tsoho ya ce in gaida wane ne ma limamin tasha bire, alhajin bire, an ce in gaishe shi da Allah kwa isar musu. Can ne sallar juma'a don na kai ne tafsiri wurin. Saboda haka in kun lura mun yi sallah a waje, an shashare an fito da shi don masu sa tayar za su ci gaba. Muna fatan wannan masu aikin tayar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yadda suka faranta ran mutane, Allah ka faranta ransu a duniya da lahira. Allah ka faranta ransu duniya da lahira. Musamman Alhaji Hussein Sadau, wanda shi ya bugi gaban gabarin ci gaba da wannan aiki, Allah ya saka masa da aljanna. Allah ya ci kan Ali dan baba, Allah ya raba shi da hajiya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa duk wanda suka gabata, Allah ya haskaka musu. Babu shakka 'yan kasuwan mu ba za mu gushe ba, muna ci gaba da yi musu addu'a da fatan Allah ya biya bukatunsu. Saura maganan POP, wato saman masallaci, shi ma muna jira kuma muna roƙon wanda suka yi alƙawari don su fara aiki. Insha Allah shi aikin alheri in ka ƙi ma in ka ƙi yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Sai da Allah ya kawo wanda zai yi. Tunda har dai aka ce za a yi, to Allah zai yi. To muna fatan duka Allah ya saka mu da alheri. Yarinyar da ta musulunta har yanzu ina ga wata mata ma ta aiko mata da waɗansu suturu, ga su nan a kulle, ta ce a kai mata. Allah ya saka da alheri, alfarmin Muhammadu Rasulullah. To ina malam mai tambayoyi?
Fat ne yake ajiye mata.
Insha Allah ya saka alkhairi. Me tambaya na farko za a dunkule su guda uku ne wuri ɗaya. Tambaya na farko yana cewa shin ya halatta mutum ya bi ɗan izala sallah? Sannan na biyu yana cewa ya halatta mutum ya bi mai shan giya sallah? Sannan na uku yana cewa shin wannan duk kabara sallah dukkan wajen kabara zai ga ana ɗaga hannu, wannan daidai ne a sallah?
Duk wannan abu gare ka ya da ya maka. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Duk wanda yake wannan tambayar ƙarya yake, ya san abin da ya kamata ya yi.
Gaskiya ne.
Ka je ka mawa ba ma guje sallah, ni ba ruwa na. Akwai waɗansu sun ce wai su ƴan ƙwallo ne, amma sun rubuto tambaya ba amsa musu ba. Ni dai ban gani ba. Ina jin an kalli tambayar ne kamar ba ta da wani ma'ana aka ƙyale. To ku ƙara rubutowa. Wani ya kira ni Yake mu wannan magana, na ce to ni ɗin ɗan balle ban ubanka. Ya ce a to ni ba musulmi ne ba. Sai ka gaya mu wannan tambayar, na ce to zan amsa ma gwargwadon abin da Allah ya sa Allah ya hore mana. So da haka muna kallon tambayoyi ne wanda don kaga yanzu waɗannan duk ba su ma da ma'ana. Ba su da ma'ana mu a guri. So da haka da ma ba karanta su ba don ko magana ba zan yi a kai ba. Alhalalu bayyinun, alharamu bayyinun, wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuna kasirun min. Ai yanzu halal a fili take, haram ma a fili take. Din da ga zaka je kai, ka je kai wala a raba karanta wadansu.
Wannan
Wala ya laifi jama'a.
Mai tambaya na gaba yana cewa mutum ne sai ya mutu sai ya bari yara da manya, to akwai ƙanana wanda ba su taso ba su girma ba, yana da yayu, to sai aka raba gado, sai kasance na ɓangaren yaran yana wurin mahaifiyar. To su yayin da aka bar musu su ba su iya ɗaukar nauyin su yaran ba, sai mahaifiyar ta ɗauki nauyin tafiyar da rayuwar yaran a cikin dukiyar nasu har suka taso, to kuma dukiyar ta tafi. Shin yaya wannan ya
Ta ƙare ko da raguwa?
Ta kare.
Kwata-kwata? Allah kiyaye. To ita ma ɗin bata tafi da dukiyar yadda ya kamata ba. Gaskiya dama abin da ya kamata a ce su manya daga cikin 'ya'ya sun tausaya wa ƙannunsu, sun kula da su. To yanzu galibi abin da ke faruwa, mutum zai koma kula da yayan shi, ƙannun shi kuma koko. Abin da galibi yadda abubuwan suke tafiya, wani lokaci kuma su kansu ƙannun ne ba su mai da kansu a jikin wanda yake na saman babban lantana ya kalle su a matsayin ya yarda ya tafiya da su, don kamar ma ba su ma yarda da shi ba, ba su ma mai da shi komai ba. Wannan ke faruwa. To idan aka ɗauki dukiyar aka ba uwa, ba a yi ɓarna ba, amma da ita kanta uwar tana neman mai kula da ita, ita kanta tana buƙatar mai kula da ita. To idan dukiyar ta ƙare wajen kula da 'ya'yan, ba wanda zai tambaye ta. Sai dai shi dukiyar mara dama an ce wa takulu da turasa aka lalama wa tibuna ma da hubban jamma kalla idza dukat, gashi nan dai an yi dokoki a cikin dukiyar, kuma ba ana ka ci a dukiyar maraya ba, amma dole ne ka ci da lura. Idan akwai dukiyar maraya hannunka kana juya ta, idan kana juya ta to za ka iya cire ladan juyawa, ladan ka na juyawa, sannan ka kula da menene zai iya dawo. Duk abin da za a bashi kyakkyawan kula, ai zai dawo ya yarda. Abin da ba a bashi kula ba yana da wahala. Ita dukiya tana da wahala. Ka rabu da dukiya, ka je ka tambayi wanda suke mu'amala da ita, tana da wahalar gaske. Kula da ita a rubuce mai wuya. Yanzu wani ma za a ga abun a hannun shi, amma wallahi in ka ji rigingimun da ke kan shi sai ka tausaya mishi. Saboda haka a riƙa tausaya ana lura. Saboda haka ita wannan mata in ta yi ɓarna ne, to kuma tsakaninta da Allah. In kuma ta yi daidai da ƙwarewarta ne ta kawo nan, amma dai su waɗancan yayi suna da wani sashi na laifi wajen rashin kula da kayan. Wallahu a'lam.
Sai wanda yake cewa da Allah yana roƙon shehi ya ƙara yin gwari-gwari akan salatu tasbihi.
Salat na ƙi. Na yi Hausa Hausa kuma ka ce na yi gwari gwari. Wai ɗan wani da bai wuro ba ya ce gwarin maza, ya ce ƙarya kake. Abin da ko ma lissafi ne nake ce sai an ce a yi gwari gwari. To shi ne na riga na yi gwari gwari, babu lokaci na dai in dai an kai kaman wajen kusan 14, 15, to sai mu ƙara nanatawa. Amma salatu tabi, salatu baqiya mun faɗa mun ƙara faɗa, amma dai za mu ƙara nanatawa saboda amfanuwar mutane. Insha Allah, Allah ya sa mu kana.
Sai wanda yake cewa mutum ne yana bin ka bashi har aka ɗauki tsawon lokaci ba ka biya shi ba. To har dai ya gaji sai ga kuɗin nan ba zai fita ba, sai ya yafe maka. Sai kuma can bayan gaba ta ƙara tafiya sai ka je ka ƙara cin wannan bashi ka riƙe, to yaya hukuncin wannan?
Can za ka
Ya ƙara rubutu wani Wani ɗan shi.
Ya ƙara rungumo bashi.
To a wajen wanda ya ga mishi?
A wurin shi.
A wajen wannan ɗin ne?
A gurin wanda ya
Shi kenan sai ya shirin ƙara ya fi mishi. Ya san da yadda aka yi a baya. Allah ya sauke mu je.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, mutum ne ya ce ya yi min magana akan me yasa ban ɗauki azumi daga gidan rediyo ba. Shi ne sai na ce masa to ni dai ina kan wannan ra'ayin.
Duk waɗannan tambayoyin ba su da amfani. Duk waɗannan tambayoyin irin waɗannan ba su ma da amfani.
Da akwai
Alhalalu bayyinin, alharamu bayyinin, wa bainahuma umurun mushtabihat. Wuce ta kaje wani gaba. Ba ni ba zan ma kalle ka ba. Ka wani gaba. Ba ta tare da Komai kyanta da ka gani Ba ta da wani amfani.
gobe insha Allah.
Allah ya sa annabi ya cece mu da Alƙur'ani. Allah shi gafarta masa. Saura ɗaya.
Alhamdulillah.
To Allah ya sa annabi ya cece mu da Alƙur'ani.
Eh?
Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya gafarta mana ƴan uwa duk wanda muka taru wannan guri. Albarkan wannan rana, albarkan wannan watan, Allah ka gafarta mana.
Allah ya kai mu.
Akwai yanzu daga farkon wata duk awa ɗaya ana yanta mutum miliyan 1 ga barin wutar jahannama. To yanzu daga ƙarfe 5 yanzu zuwa faɗuwar rana Allah zai ƙara duba waɗansu mutane mutum miliyan 1 a duniya a yanta su. Allah ya sa muna ciki. Allah ya sa muna duk juma'a sai an yi wannan. Za a tun wanda aka yanta tun daga farkon wata yanzu za a ƙara ninka kuma kamar su. Allah ya sa mun shiga a farko yanzu ma a ƙara. Allah ya sa a ƙara alfarmar Muhammadu Rasulullah. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai wasu bayan Allah da suke buƙatar addu'o'in mu, Allah ya biya buƙatunsu. Allah ya biya buƙatunsu. Akwai wani bawan Allah da yake sana'a a nan garin ya ce yana buƙatar addu'a, ya ba da wani abu don a yi masa addu'a, Allah ya biya buƙatarsa, Allah ya biya namu gaba ɗaya. Albarkar bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Da girma sarkin da Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام.